To mata, ga wani sirri da za ku haɗa da kanku, wani laƙani ne kyauta fi sabilillahi daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Shahararren dabta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda kuka sani, in na samu lokuta da lokaci-lokaci ina duba abubuwa daidai da zamani, daidai da matsalolin da ke damun 'yan uwa mata. Ina ba ku fatawa ta yadda za ku yi ku haɗa abun domin gyara jikinku. Wato wannan karon wani haɗi ne wanda zai taimake ku musamman ɓangaren amarya. Musamman ke amarya ce ko uwar gida mai samun matsaloli, waɗanda ba su da aure ma za su iya yin wannan haɗin su yi amfani da shi, kuma in Allah ya so ya yarda za su ji daɗin shi. Wato wani haɗi ne yanda ake sarrafa tantabara, to kuma za a iya a yi amfani da kaza, kuma za a iya a yi amfani da nama. Wato wannan wani laƙani ne, wato wani sirri ne wanda in dai kika yi shi wannan zai taimaka miki a jikinki ɓangaren ni'ima da ƙara daɗi da matsewa da kuma mallaka da shiga zuciyar namiji da sauransu dai, za a samu zaman lafiya sosai. Idan kuma baki da aure, wannan sirri zai zauna a jikinki tsawon lokaci, zai iya miki amfani saboda haɗi ne na ƙwarai gaskiya. To, bari dai yanzu mu shiga cikin abin da ya kawo mu in muku bayanin wannan haɗi. Amma kafin nan bari in ba ku lambobin wayar mu saboda waɗanda suke neman mu domin shiga group ɗinmu ko kuma sayan kayan mu. 070 63 34 36 01 ko kuma 070 1871 1871 3726 ko 080 69 80 56 18 ko kuma 070 62 89 68 89. Yawwa, to haɗin ga yadda zai kasance, ko da ke akwai waɗanda suke media, ku yi haƙuri, masu hawa media kuma za su iya diba mu a kan TikTok da suna S Naira likitan mata, ko kuma Facebook Babangida S Naira Amir, ko kuma YouTube Babangida likitan mata TV. To, wannan haɗin tantabara, da farko ‘yar uwa za ki samu tantabara baru, wato gurbi aure kenan, da garin riɗi a daka shi, da kuma garin minannas, da kuma garin 'ya'yan geza. 'Ya'yan geza ana sayar da su duk wurin masu sayar da magani, da kuma garin tazargade, sannan kuma da garin ɗan ƙumasa, da garin kanumfari. Sannan ne sai kuma ki nemi kayan miyan ki da duk abin da kike so ki saka na dafawa. Yadda za ki haɗa, da farko ana buƙatar ki cire kayan cikin tantabarun barun, sai ki maye gurbin su da ɗan ƙaramin cokalin kowane garin da muka ambata na a nema ɗin nan. Sannan ne sai ki ɗora ruwa ki tafasa, ki tafasa su. Idan kika tafasa sai ki sauke, sai ki soya mai, ki zuba kayan miyar ki da duk abin da kike buƙata, sai ki ɗaura dafaffun tantabarun nan waɗanda kika dafa kika zauka su. Sannan ne sai ki sa ruwa, ki juya ruwan a ciki, sai ki soya miyar ki mai kyau daidai yanda kike buƙata. In kika yi wannan haɗin, to in Allah ya so ya yarda, tantabarar ma dai ƙarin bayani, ba wai dole sai kin canye ta lokaci ɗaya ba, ana iya yin wata ɗaya ma ana ci, sati 2, sati 1 ana ci, kowane lokaci a yi. Sannan romon ana so a yi romon ya ji kayan yaji. Romon shi kanshi wani sinadari ne na daban. Tsakani da Allah, duk macen da ta yi wannan haɗi, na tabbatar da insha Allahu za ta mun addu'a, za ta samu albarka, kuma za ta mun godiya ƙwarai da gaske. Waɗanda suke buƙatar sayan magungunan mu na nono, na matsi, na infection, na mallaka, na farin jini, na sanyin mara, na basir, na ƙarfin maza, na matsaloli ko neman mijin aure, ko masu dai wasu matsaloli daban-daban, ko na rage tumbi, ko na farin jini da karya sihiri da dai sauransu, ko kuma irin mallaka wacce miji ke walaƙantawa, mai rowa ko mai neman mata, ko wanda kishiya ta ƙwace, ko wasu dai matsaloli daban-daban, to su tuntuɓe mu da lambobin da na ambata muku baya, ko kuma TikTok ɗinmu S Naira, in an S ɗin a yi slash down a sa Naira, a yi slash down sannan a sa likitan, a yi slash down a sa mata gaba, a yi slash down zai hito. Da an rubuta kowace media har YouTube da sauransu, Babangida likitan mata TV.